Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Rigar 'Yanci. Shirin Rigar 'Yanci shiri ne wanda yake tattauna al'amuran da suka shafi mulki da siyasa a Najeriya da kuma nafiyar Afirka baki ɗaya. Shiri ne wanda yakan gayyato masana da masu fashin baki da ma masu ruwa da tsaki akan al'amuran da suka shafi mulki da siyasa domin tattaunawa a fitar da abubuwan da suka shige ma al'umma duhu a fili. Sunana Sha'ibu Mungadi. A cikin wannan shiri namu na yau za mu tattauna abin da al'umma suka sani, amma za mu zaƙulo abubuwan da ke ɓoye domin mu ƙara fitar da su a fili. Kuma muna tare da wato masani ɗan fashin baƙi wanda yake sananne ne akan duk wani mai ma'amala wato da al'amuran da suka shafi kafafen da suka shafi kafafen dandalin wato sada zumunta na duniya. Wato shine Dr. Haruna Garba Gwalolo. Ina ganin ina faɗin wannan suna, masu kallo da sauraronmu da yawa sun san wane ne Gwalolo. To, a cikin wannan shiri namu na yau, kamar yadda na faɗa, za mu tattauna mulki, salon mulki da matsalolin siyasa a Najeriya. Kuma za mu fito da yadda matsalolin suke da kuma hanyoyin da ya kamata a bi domin a samu mafita. Haka kuma za mu tattauna irin rawar da ɓangarori na al'ummomin Najeriya ya kamata su taka domin ceto wannan ƙasa daga matsalolin da ake kuka da su a halin yanzu, musamman yankin Arewa. Sa'annan za mu tattauna a wasu abubuwa waɗanda waɗansu masana ke zaton za su iya aukuwa, wato nuna ƙarfa-ƙarfa ko maguɗin zaɓe ko kuma wasu sare-saren hauka zudda yawu, kamar yadda Bahaushe ke cewa, wato sare-sare na nuna maguɗin zaɓe da wannan gwamnatin ta fito da shi, wanda masana suke zargin za a aiwatar idan gwamnatin ta ga cewa wato Allah guda ne a lokacin zaɓe. Wannan shiri wato sashen Hausa ne na gidan talabijin na Sada Eye Africa mai yaɗa shirye-shiryensa a kan dandalin sada zumunta na duniya da kuma wato dekodar Star Times mai lamba 146 da dekodar NigComSat da Free TV. Haka kuma wannan shirin ana iya tarbansa gidajen rediyon Nagarta da ke Bauchi da gidan rediyon Unity da ke Jos da gidan rediyon Caliphate da ke Sokoto da gidan rediyon Nagari da ke birnin Kebbi da gidan rediyon Bayawura da ke jihar Kebbi da kuma Lidi FM da ke jihar Zamfara. Sai ku dakance mu. To madalla, General, kaji yadda muka yi shimfiɗa wannan shiri, kuma ka daɗe kana sharhi akan al'amuran da suka shafi mulki da siyasa a Najeriya. To yau muna son ka gaya wa masu kallo da sauraronmu irin yadda kake ganin salon mulkin Tinubu, me ake yi daidai kuma me ba a yi daidai. Bari mu fara da ɗaukar ɓangarori na mulki. Sashen zartaswa, wanda shugaban ƙasa da ministocinsa da 'yan majalisar zartarwa na ƙasa, me suke yi daidai, me suke yi ba daidai ba? Su ma sashen dokoki, sanatoci da 'yan majalisa na ƙasa, me ake yi daidai kuma me ake yi ba daidai ba? Me ɓangaren shari'a take aiwatarwa daidai, me ake yi ba daidai ba? Ka fara ɗaukan mana ɓangarorin nan tukuna. Bari mu fara da ɓangaren zartaswa domin shi ke riƙe da wato sitiyari, linzamin mulki a Najeriya.
To, assalamu alaikum jama'a kuma da masu sauraro. Abu ne da na gani mulkin nan, saboda wannan party ɗin kamin da aka zo 2023 ni ma na yi APC, amma yanzu kam na fita. Saboda na ga abun ba zai kai mu wajen da ya kamata ba. Misali, yanzu in aka zaɓi shugaban ƙasa kansa, shugaban ƙasa da kansa, in zai ba da, daga fara ba da mukamai muka gane cewar akwai son kai.
Duk wajen da kuɗi yake ɗan South West, wannan South West ɗin kuma Bayarabe ma daga Lagos. Kaga wannan daga wajen ma an samu matsala, har da Central Bank da komi da komi. Sannan yanzu in ka duba immigration kansu, ba su da hurumin da za su karɓa kuɗin passport. Passport company ne suke, custom company ne suke, su za su karɓa kuɗi kuma su ba da na Remita na shugaban ƙasa kenan. A shugaban ƙasa mai iko, ya za ka ɗauko wani company su ne za su karɓa Remita kuma sannan su biya FIRS, sannan kuma ku cire percentages ɗinku?
To amma dai wannan ai zargi ne.
Ba zargi, haka take. Ni yanzu haka ko ina in ka je, mun mutane daga nan, ciyaman, ka tambaya mutane daga immigration. Sannan na biyu shine su wanda muka zaɓe su, maimakon su wakilce mu, saboda shugaban ƙasa kansa yana tsoron in National Assembly in sun tsaya.
Idan za a yi aikin.
In za a yi aikin, saboda su za su, in ya kawo abu suka ga ba zai ba, saboda su mun zaɓe su, mu talakawa ne, kuma su suke wakiltar mu. To kuma sai ka duba cewa wannan 'yan majalisa wanda muka zaɓa da su sanatocin da rep ɗin da zaɓen su da babu, babu, saboda wani kaman me yake kiransa, kaman wani department ne da nan gidan TV naka yake, kana da gidan TV a gefe ɗaya da gidan rediyo, haka ne.
Wato kamar wani ɓangare ne na fadar shugaban ƙasa.
Yauwa, Ɓangare ne, saboda kaga Fulani ba na jin Hausa sosai.
Eh, to amma, doctor, idan ɓangaren da dokoki wato suka zama kamar wani sashi na fadar shugaban ƙasa, ba alama ce ta cewa ana zaune lafiya kuma mulki zai gudana cikin ruwan sanyi, madadin a ce suna ta faɗa da juna ba?
Babu, ai ba faɗa da juna suke ba. Duk abun da ya kawo fa, duk abun da ya kawo za su sa hannu. Misali ma yanzu bari in baka wani misali. Su wannan 'yan majalisa, shugaban ƙasar nan tun da ya zo 2023 May 29, bashin da Oga Obasanjo, Oga na, ya yi shekara 8, Yar'Adua Allah ji ƙan rai shekara 2, Jonathan shekara 2, kaga shekara 18 kenan. To da nashi yanzu in haɗa shekara 18 kenan da wannan, to shekaran da Buhari ya yi 24 years, ya yi 8 years, in ka haɗa su duka shekara 24. To a shekara 3 ya ciwo bashi ya rufe su gaba ɗaya. Ya fi su bashi gaba ɗaya, kuɗin da ya ciwo yanzu bashi ya fi su. Kuma ba ma biyan man tallafi. Kuma wannan gwamnatin ba kamin ta zo abin da muke sayan litan mai 180. Dala kuma ta 600 ta tsaya. Naira 600 dala ɗaya. Yanzu mai in ka je ka ba da tankinka 1,350 ne. Kuma mu ɗauka ma misali daga nan da in za ka hau mota zuwa Gwagwalada a lokacin wancan gwamnatin 500 ne. Yanzu Gwagwalada 2,000 ne. Daga nan ma zuwa Masaka nawa ne? Ɗari da, sai ka ba da 1,500, wanda yake cewa za su ce wannan doguwar kanta za ka biya 200. To ni abu da na gani kawai gaba ɗaya wannan, kuma shi shugaban ƙasar nan shi da kansa ya gaya muna, muna kamfen, don ni na yi shi. Suka ce, ya ce duk in dai ba kawo wuta ba kada a zaɓe shi. Na ɗaya kenan. Sannan In ba wuta ba ta yi ba ta tsaya kada a zaɓe shi.
In ba a gyara wutar lantarki.
Da kansa ya faɗa.
Na'am.
Sannan gwamnonin nan wanda su gaba ɗaya su El-Rufa'i, su Badaru, su gwamnonin da su Matawalle sauransu duka da aka yi mitin a Kaduna. Ni na ce, shi Buhari Allah ji ƙan rai ya ce kada a yi Tinubu.
Da kanshi.
Da kansa ya ce saboda yanda ya ɗauko ƙa'idarsa ba za ta yi kyau ba. Amma a yi Amaechi ko Osinbajo, gwamnoni nan suka tashi suka yi ca. El-Rufa'i ma har aka tashi ana muna ɗaɗɗaure jijiyoyin wuya. Kaga har Your Excellency ana so a tuɓe riga da mu da su wanda ba Your Excellency, ya kaga aiki ya ɓaci.
Akan a zaɓi Tinubu.
Akan kada a zaɓe shi.
Akan a zaɓi Tinubu da El-Rufa'i da Badaru.
Da Badaru da su Ganduje.
Na'am.
Da gwamnan Kebbi.
Bagudu.
Bagudu.
A wannan lokaci.
A wannan lokacin suka yi jijiyan wuya. To yanzu kaga wanda suka yi wannan ɗin, yanzu shi El-Rufa'i yana wajen wata 3 yana wajen hannun EFCC. Shi Badaru an wurgar da shi, shi ma yana can. Shi Ganduje ma an bar shi kawai da hulan Tinubu yana yawo. Ciyaman ɗin da aka ba shi an cire shi. To mutumin duk wanda suka yi masa aiki, ka san bayan an yi primary ɗin da aka dawo, sai muka je muka zauna aka ce to mu kada mu fita a APC tunda mu yaran Buhari ne. Ya ce kada mu fita tunda APC tana nan mu yi APC campaign. Duk gidan TV da muka je sai mu dinga campaign. Jirgi mun tafi Kalba, wallahi tayan jirgi ya fita an yi ruwan sama. Da mun mutu shikenan. Wannan matan nan woman leader ɗin wanda aka cire humanitarian ɗin nan, Idu ɗin nan.
Eh, wannan Sadiya.
No, ba Sadiya ba. Wanda ta canja Sadiya ɗin, Dr. Idu.
Idu, eh.
Idu, wanda 'yar Cross River ɗin.
Eh, haka.
Wallahi suna cikin jirgi taya ya fita ana ruwan sama. Kaga ita aka fara cirewa, kuma kamfanin ta ba su ne suka karɓa wannan contract. Kamfanin da suka karɓa kamfani na interior minister ne.
Tunde Ojo. Shi ne kamfaninsa ne suka karɓa wannan kuɗin, kamfaninsa aka ba, ba ita aka ba ba. Kaga ita sai aka cire ta, shi yana nan. Petition aka rubuta aka ce NYSC nashi akwai matsala, bai sauka ba. Wani Ibo wanda yake aka rubuta, wannan matan sai ta sauka a finance. Aka sake aka mayar da wani. So gwamnatin gaba ɗayan ka duba irin ya kamata dukan, kuma yanzu mutane suke cewa daga arewa an fi wahala, babu. Na je Abeokuta, na je Lagos, na je Ondo, na je Ekiti. Su kansu suna karɓan kiɗa. Saboda da wanda zaka je gidansa a dafa ma amala da nama, yanzu in ka je ko kifi ba za ka samu ba, gawan Lagos ɗin nan ba za ka samu ba.
To amma bari mu dawo ga bashi. Ka ce gwamnatin Tinubu tana ta cin bashi, 'yan majalisa suna ta amincewa ana karɓar bashi. To ai mutane masana suna ganin cin bashi ai ba illa ba ne, General, domin ana ganin ai an ci bashi ne domin ayyuka.
Ya daidai kenan.
Kuma Gwamnatin Tinubu ta fito ta ce tana ayyuka manya-manya. Ta faɗi babban titin da ba a taɓa yin irinsa ba a Afirka daga Lagos zuwa Calabar. Akwai wani shahararren hanya, akwai wani shahararren titi, akwai wani shahararren titin mota da shi ma da aka fara daga jihar Sokoto wanda zai bi Kebbi ya bi Niger shi ma ya kai Lagos. Waɗannan manya-manyan ayyuka ne. Kuma ga aikin Abuja zuwa Kano shi ma da ya gada daga Buhari, Buhari ya kasa iyarwa, shi gashi nan yana iyarwa. Ga wani nan ana yi daga Zaria za a bi zuwa Zamfara zuwa Sokoto. Baka ganin in an ci bashi ba laifi domin a yi waɗannan ayyuka masu muhimmanci?
Wane kamfani ne aka ba wannan contract ɗin? Chairman, sai ka tambaya kanka. Wane kamfani ne aka ba contract ɗin?
Nawa ne ciki na ginin hanyoyi?
Duka hanyoyin To wannan bari ma mu je na Calabar ɗin. Hanyar da aka bata is 7,050, 7,550 kilomita daga Lagos ɗin a ruwan.
700 da ko?
Eh, 750 ne.
Eh, 750.
Eh, To Kuma an yi commission ɗinsa, an yi commission 30 kilomita.
Ai, ba titin da ya tsawon 7,000 Najeriya. An yi cikin kilomita 750.
Da 50 an yi commission 30 kilomita.
An gama kilomita 30.
To me na commission kilomita 30?
Saura kilomita 720.
Kuma a 15 trillion aka je. Kuma wane kamfani aka ba? Kamfani Chagoury ne, Lebanese, kuma shine mai kamfani. President shine ke da wannan kamfani. Ba wani kwankwanto.
Wato ya ba kanshi kwangila.
Ya ba kansa kwangila.
Kamar yadda ake zargi.
Kamfani daga Badagry inda kace zuwa Sokoto din. Wane kamfani aka ba? The same company ne. Kuma ina hanya? Kuma daga nan zuwa wajen da kace Buhari ya kasa bai fi 43 km ne away daga nan din zuwa ka shigo na cikin gari. Don an riga an wuce Kaduna, an yi nisa duka, Buhari ya riga ya buna do Allah ji kare, amma da ya kamata ya gama muna wannan hanya. Amma Fashola sai bar ta ya koma ya dinga aiki Lagos su Oyo, ya dinga yi musu aiki dai a can, mu ya bar mu a nan.
To me kake tunani an yi da bashin da aka karɓo? Domin an ce bashin da Tinubu ya ci yanzu ya kusan kai tiriliyon 170.
Bashin da ya ce ba 183, kai Google ma za a gani.
Tiriliyon 183.
Da 83.
To kila lokacin da nake lissafi an ƙara wani kenan.
Eh, banda wannan wanda aka yanzu wanda na 15 ɗin nan, wannan 5.6 ɗin nan, banda shi wannan.
To zancen dai tiriliyon 200 ake yanzu kenan.
Yauwa, to a kuɗin Yake kuɗin nan kawai ya aje su sai 2027 zai campaign da su.
To me kake tunani ana yi?
Amma maganan hanya, na rantse da Allah ko ya fitar da maganan hanya. So mutumin yanzu misali, bari ma mu koma wani magana. Shekarunsa a 92, ina da jarida din. 92 ya yi birthday nashi na 52 years. 2026 kuma yana 74. To kaga in kai wannan 31 in kai haɗa su ma haka na 85 years ne. Kuma yar shi tana 68.
Shekarar ɗiyar shi yadda ya haifa.
Iya lauja tana 68. Shi kuma yana da 70 da Eh, ita shi kuma yana Da huɗu shekarunsa.
68. Shi kuma ya ce 74. Kenan shekara 6 ya bata da haihuwa.
Sannan kuma a university da ya ce ya yi graduate ni kai calculating daga lokacin Eh, kuma yana da shekara 9 ya graduating daga Chicago.
Yana da shekara 6 ya haihi ɗiya ce. Yana da shekara 9 ya gama jami'a.
Jami'a. Kuma secondary da ya ce ya gama Ibadan, ya gama ba a gina ta ba.
Ko da ya gama sakandaren ba a ma gina makaranta.
Ba Kuma primary school din da ya ce yanzu na rubuta wa INEC last time. Kamin Yakubu ya suka bani abun nan din da za mu je kotu, muka ce muna so mu gani mu tabbatar ya yake Abun da ya submitting din affidavit ne.
Inda ya cika takardun.
Ba primary school ba secondary school, amma akwai Chicago din.
To bari mu dawo ga mulki. Su 'yan majalisar tarayya mun ji a ka ce su ɓangaren Dan ɓangaren zartaswa ga bashi, Ga abin nan, ga rashin aiki, ga karkatar da mukamai a ɓangaren shugaban ƙasa, ga karkatar da ayyukan ƙasa da kasafin kuɗi wajen wannan ɓangare.
Yan amshin shata ne.
To, kasafin kuɗin ma dai, kamun mu je ga 'yan majalisa, da yake dai ma duk da 'yan majalisar da ɓangaren zartaswa duk abin zargi ne akan kasafin kuɗi. Me ke faruwa? An ce kasafin kuɗi na shekara 2 cikin shekara ukun da Tinubu ya yi ba aiwatar da shi ba. Kuma ga bashi an ɗauko domin aiwatar da wannan.
2024 ba yi ba, 2025 ba yi ba, shi muna 2026.
To, shi me kake zargi shi ma?
Shi nake zargi kawai kuɗin yana tara su ya ajiye su mana. In ba haka ba, wani project aka yanzu ba ga kwana police da military ma da na biya professional pension babu shi. Salary an ce za a biya soja 300, private soja kenan wanda bai da rank, wanda artillery ana kiran shi gunner, a engineer kuma suna kiran shi sapper. Shi private soja kuma da airman a Air Force duk rank kamar ɗaya ne, private wanda ba su da igiya da kuma reti a Navy.
Mukami guda.
An ce za a ba su 300 kowane wata, 300,000. To har yanzu kuɗin su a 155 yake.
Albashinsu.
Albashinsu. Kuɗin da aka faɗa ɗin babu, kuma kaya ya ƙara tsada. Kai kuma ba a biya ka kuɗi ba, kuma an ce ga kuɗin da za a baka, kuma kuɗin ba a baka ba. Sai na gwamnatin nan duk abin da suka faɗa wallahi babu shi. Kada ma wani ya sa rai da shi, ni ban sa wani rai da shi ba ma kawai. Babu shi kawai.
Har yanzu dai kamun mu shiga matsala, kamun mu shiga zauren majalisar tarayya, akwai wani ɓangare da 'yan Najeriya ke sa ran gwamnatin Tinubu ta magance musu. Yanzu dai an samu tsadar rayuwa ta ƙaru, an samu matsaloli na tattalin arziki sun ƙara taɓarɓarewa. To, matsalolin tsaro da jama'a ke ganin ya kamata a magance, wanda ko shi kaɗai aka magance musu, 'yan arewa su musamman suna ganin wato sun gamsu da gwamnatin Tinubu. Kai ka yi soja, har ka yi general a soja.
Abin da ya faru shine, shi tsaron nan fa mutane ne ba su gane ba. Tsaro fa ba a yin shi da baki. Budget da ake duka babu shi a ministry na defense.
Kasafin kuɗi.
Kasafin kuɗi babu shi a army, babu shi a air force, babu shi a navy. Ba sa so su faɗa ne.
Amma mun ji sun ce an sakan musu kashi 7 daga cikin 100 na kasafin kuɗi.
7%. 7% an baka, misali an baka biliyon 200, sai aka baka 7%. 7% nawa ne na kuɗin nan? Baka riba, akwai riba wanda za a saya wanda yake ko ta taka bom ba zai tashi, wannan ta kusa wajen kusan miliyon 500 take. Sannan akwai emirate wanda za su saya, sannan akwai wanda za su kamar su Gobiten, su Shilka, su A56, su 105 na artillery wanda za su yi amfani da shi, sannan kuma bomb wanda za su dinga striking na jirgin, sannan jirgin kansa attack helicopter, kuɗin babu su.
To, amma wani abin da mu ire-iren mu farar hula da ba mu san abin soja ba, muna mamaki ƙwarai da gaske. Gwamnatin Buhari ta cire kuɗi masu tsananin yawa, ta sayo jiragen yaƙi na Tucano guda 12 domin da alƙawalin cewa ana kawo waɗannan jiragen matsalar tsaro a Najeriya ta ƙare. Yau kusan shekara 4 kenan da kawo waɗannan jirage na Tucano, amma ba abin da ya faru a tsaro sai ƙaruwa. Shin kana ganin ƙwarewar ma'aikatan tsaronmu ce take da matsala? A'a, kwamandodin tsaron ne ke da matsala? Ko kuwa su shugaban ƙasar ne, ɓangaren gwamnati ne waɗanda ya kamata su yi abin da ya dace a sha'anin tsaro ne ke da matsala?
Su wannan Tucano din an kawo su an ajiye su kawai sun tashi ai ba su yi aiki ba sai an sa bom ko? To bom din ai kuɗi ne. Ina kuɗin suke wanda za su je su sayo bom din ajiye su a abun nan, a regiment, wanda in an tashi a base din za a je a yi attack na ordnance kenan. Bom din yana ina? Ina kuɗin? Kuɗin babu a ƙasa wanda za su saya makami. Tucano kama yan ajiye su maintaining na time da aka kawo su da aka aiki din su a Maiduguri kwana nawa? Ka ji labarin Boko Haram a lokacin? In dai za a yi amfani da su da attack helicopter kuma a ƙara su, a ƙara kuma su ground troops, arty, a ba su kuɗin da za su je su sayo Shilka da 105 da Gombe 8 wanda za su aje su da 105 wanda za su iya su yi shelling ko ina suke so su yi shelling. Sannan su arty ba suna artillery suna da rule of engagement na target.
Suna da dokokinsu na yaƙi.
Za su gan shi a cikin, zai nuna maka a cikin mota. Haka haka Air Force ɗin nan. Pin ɗin in aka cire shi, pilot ɗin ya tashi da jirgin, ba dama a dawo da bomb ɗin baya.
Kuma in aka je wajen da za a saka bom, don na ga mutane da in an saka bom sai su ce mutane an kashe farin kaya. Farin kaya me ya kai su wajen? Don su an riga an ba su target. Ba su da wani, daga kamin ka tashi an baka map, topographical map suke yi. Wannan wajen da zaka je ka amfani da target, an riga an cire safety pin, za a sa shi in 30 minutes zai blow ko da jirgin bai sake su ba. Saboda haka da nasin jirgin ya je wajen kawai zai nuna mishi arrow. In ya nuna mishi arrow, zai nuna T target kenan, kawai zai sake su.
Wato in na fahimce ka, ba wai matuƙa jirgin saman ne ke jefa bam inda suka ga ya dace ba. Da tashin jirgi da inda yake, an riga an ga inda zai jefa.
Yes,
mai tuƙi an ba shi umarni.
A shi mai tuƙin ma yana da map ɗinsa. In different position akwai moving target. Wato moving target, mutane da suke Su koma nan, su koma nan.
masu tafiya.
To jirgin zai nuna masa wajen. Shi na sa kaga da yawa in aka buga abun nan sai mutane su ce an kashe farin kaya. Amma mu professional mun san ba wani soja wanda zai tashi da jirgi ya je ya kashe farin kaya. Ba wani soja wanda zai ɗauka artillery ya yi shelling ya kashe farin kaya. Shi ba ya shiga saboda ya tsare su ba ne, rantsewa da Qur'anin Kirista ne kuma ya rantse da Bible. To abun da yake faru, an riga an bashi target wajen da zai je ya buga. Kamin zai je wajen, mutane akwai informer daga cikin wannan Boko Haram din, akwai informer daga cikin bandits ɗin nan, maybe sun je su ba su wani abu. To in an zo za a sake bomb ɗin nan, in ya zo wajen kawai area zai cycle, zai nuna mishi. In suna ta nan, in suna ta nan, ta gefe gefe, in kuma waje ɗaya ne kawai zai sake, waje ɗaya ne kawai tafi, zai nuna masa moving target. To zai sake nan, ya sake nan, ya sake nan.
Duk wanda ke wurin shine bisa kan mai tsautsayi.
Kawai bisa. To ai wanda yake wajen ma shi ma bai kamata ya je ba. Saboda me ya kai ka a wajen da mutane ba a zuwa, kai ya kai ka je? Ai akwai abun duba wannan abubuwan. Kuma mu kanmu ma arewa yanzu muna matsalar mu shine wannan informer din ma sun fi ma bandit din bala'i. In ka ji yanzu ka samo dan kuɗin ka, kamin kobo sun je sun gama, sai dai a zo a ɗauki mutum kawai. Kaga su wannan ma ya kamata a hukunta su yanda ya kamata, ba za su yi ba. Amma in ji an sake bom sai ka ji an ce sojoji kaza kaza. Kuma misali, shi wannan gwamnatin fa, sojojin Amerika nawa da aka kawo muna, nawa ake ba su kullum? Nawa ake ba sojan Najeriya? Ni ina ɗan ƙasa, ina citizen, kuɗin da za a bani ana ɗauka ana ba wani ƙaton banza kawai yana zaune, ya zo yana training.
Har ma biyan su ake sojojin Amerika?
Biyan su ake, ai zama da suke ba zama iska suke ba.
Nawa ake ba su?
Ai kuɗin su yanzu a ƙaramin kuɗi 250 per day ne in dollars. Kaga wajen 300 da wani abu kenan.
Kullum, kullum kowane sojan Amerika sai an ba shi kusan 300,000.
Kuɗin kullum. Kullum. Kuma nawa ne salary ɗin general a Nigerian Army? Serving general wanda yake cewa yana can wajen yana tare bullet. Nawa ne serving major? Nawa ne serving plateau commander, captain to lieutenant colonel? Nawa ne salary su? Nawa ne flight officer?
To gaya mana me wai amfanin sojan Amerika a Najeriya?
Yauwa, amfanin su shine sun rena shugaban ƙasan. Ai lokacin wannan Obasanjo sun zo ai. Da suka zo, Victor Malu, Allah ji ƙan, lokacin shine chief of army staff. Victor Malu suka ce za su yi base a Sokoto, ce ƙarya ne. Ya tada su suka tafi Niger, shi ya suka je can Arlit, ya suka rabu da Niger din. Duk wajen da kaga sojojin America akwai matsala. Da ba sa sojojin America, da matar shugaban kasa da ta je suka sake bomb. Kasan is bai kamata ba ma ku sake wani bomb a wata ƙasa ba wai tare da an yi proving daga wani National Assembly ɗinmu ba, ko kuma sojojinmu ba su sani ba.
Wato bam ɗin da sojan Amerika suka sake a Sokoto da Kwara.
Ba su gaya kowa ba.
Wato babu, ba su da izini.
Ba su da wani izini. Ai ƙasar mu ne, we are sovereign nation. Kuma muna duk equipment da suka zo muna da shi. Ni na yi course, na zauna da sojan America a Yugoslavia. Billahi lazi la ba ka tambaye rantsuwa ba. Da aka zo aka kawo mun attack, shi ne ke tuka helicopter na. Wallahi guduwa ya komo Zagreb. Da suka koma aka kashe mutane uku, sai suka koma, sai suka kawo medical team. In an harbe ka sai a kai ka Zagreb. Zagreb daga wani ƙasa ne daban, Croatia Republic headquarters ya kai kamar daga nan zuwa Enugu. Mu kuma muna kaman Kaduna. Mu muna na a front line muna karɓan bomb, su suna ce in an harbe ka sai a ɗauke ka helicopter, sai a je a cire maka bullet. Mutanen nan ni ban ga wani training da za su yi. Na yi training da wannan mutanen, na gan su ko na biyar na shida ba sa zuwa a wani ƙasa daban.
To yanzu misali, General, idan aka ce waɗannan sojojin tunda sun riga sun shigo, me kake tunanin zai faru? Wace illa kake tunanin zuwan sojan Amerika zai ma Najeriya?
Illar da zai muna shine a nan arewa barayi ne za su zo su dinga ɗauke muna gold. Abun da ya haɗa su da Iran kenan. Su ba duk, ok, bari in baka ma wani misali. Da suka je suka ce sun kashe Gaddafi, mai ɗin suka dinga ja
na Libya.
Na Libya. Da suka zo suka kashe Saddam Hussein, Iran sai da suka yaƙi Iraq, sai da suka yaƙi da wannan Iran kamin suka gane wajen da suke. Gaba ɗaya mai ɗin su suna ɗaukan 60% US. Iran ƙasan su Iraq ɗin suna ɗaukan 10%. Sannan wai kuɗin sun ajiye su wai American Sovereign Bank. To me ya haɗa American Sovereign Bank da kuma na Iran? Su 'yan ƙasa suna shan wahala, su kuma suna amfani da kuɗi. Kuma ba ga yadda suka ɗauko shugaban Venezuela, su suke sayar da mai. Dama abun da suke so su wa Iran kenan. Ba su san Iran ba haka ba ne ba.
To yanzu da ana son sojan Amerika su bar Najeriya, akwai yadda za a yi a kore su?
To ai shugaban ƙasa, matar shugaban ƙasa ne ta faɗa aka kawo su, ita ce shugaban ƙasa ai. Sai ta faɗa ta mayar da su. Amma ni ban ga amfanin su ba. Billahi lazi la sojojin mu ɗaya, kai private soja ɗaya na Najeriya ya fi min America so 500.
Amma ka ce Ka ce bom ɗin da sojan Amerika suka jefa a Najeriya, wato babu Babu ka'ida.
engagement da su. Ba ka'ida. Babu.
Kuma haramtaccen hanya aka bi.
Haramtacce ne because we are in the surviving nation.
Amma
There's no way yanzu kai ka isa ka ɗauka bom daga nan ka je ka jefa America?
To an zargi mata shugaban ƙasa ta je da kanta har Amerika ta roƙi a ƙara jefa baman nan. Anya ba izini ne aka ba su ba?
Ah, to ita ta ba su izini. In ka gane wannan gwamnatin fa, ita ce take da gwamnati. Duk wanda ka gansu ma an ba su appointment, wannan duka wajen kuɗi na gaba ɗaya ruban in ba kai Redeem Church ba, ba za a baka ba.
To bari mu je kamun mu shiga maganar Redeem Church, har yanzu muna nan kan matsalar tsaro. Yanzu da za a ce Dr. Gololo, janar kake na soja, kuma a record ɗinka kana cikin sojojin Najeriya waɗanda ke da suka yi gwagwarmaya mai ma'ana. To da za a ce ka zo yanzu ka ba shugaban ƙasa shawara yadda za a kawar da matsalar tsaro, musamman ta 'yan bindigar daji da kuma 'yan Boko Haram. Wace shawara za ka ba shi wadda ka faɗuwa ga talabijin?
In ka ba shi shawara ma ba ji zai ba.
Eh, amma da za a baka da za a baka jagoranci, me za ka yi da kake ganin ana yi ba daidai ba wanda za ka yau in an ce kai ne?
su generalin wanda Yau Ni ne zan ga masa ce kana so wannan abun ya kare, eh, to amen, ka ba su kuɗin su direct, ba wani wa ba su kuɗi 250 billion ka ba su 7%, ba su kuɗin complete.
Kar a kai ma'aikatar tsaro.
Babu.
To amma in ka ce Kar a kai ma'aikatar kuɗi.
Amma ai in je ma'aikatan tsaro ba su da matsala. Kuɗin babu, ai kuɗin yana Central Bank, bai je ma defense ba.
Daga Central Bank a ba sojoji.
A ba Defense kawai su rarraba musu, a ba army, a ba air force, a ba navy. Sai ka ba su, sai ka ce na ba ku wata 6, duk equipment da zaka saya ka zo, sai ka zo ka yi inspection na equipment ɗin nan, ka ga ya equipment ɗin yake, tunda ni I'm not a novice to equipment, kowane ne zaka duba shi ka yi inspecting ɗin shi, akwai shi, akwai shi, shikenan. Sannan welfare na sojan ɗin is very very important.
Kula da walwalarsu.
Kula da Rayuwarsu da familin su, in sun mutu da me za a yi musu, wannan ɗaya kenan. Na biyu, meye process na yaƙi ɗin an jikatar da shi, me za a yi mishi? Kaga in an ji mishi ciwo, kaga maybe an cire masa ido, don muna da su a Liberia wanda muka da suna na ayaba in ka je da kafa. To me za a ba su har familin su? To shi kaga ba zai iya ya zama wani abu, ba zai iya komi ba. Me za a ba iyalinsa wanda za su ci, wani kuma in zai shiga zai ji daɗi ya shiga.
Dr. Gololo, ana zargin kwamandodin soja da sauran kwamandodin tsaro da buga wasoso a dukiyar da ake basuwa domin a samar da tsaro. Can baya, Janar Buhari an gano waɗansunsu suna aje daloli har cikin tankin ruwa, har cikin magudanar ruwa, an kama su da yawa da zargin tafka sata, sun yi ta'asa ƙwarai. To yanzu ma an ce kwamandodi na yanzu sun nunka na baya ninkin ba ninkin da sace-sace. Idan haka ne, anya ya dace shi wannan shawara da kan ba da cewa a kwasa kuɗi daga Central Bank a ba kwamandodin tsaro su je su aiwatar da harkar tsaro, bayan kuwa yanzu da duk da lissafin da ake sun dama lissafi ana zargin suna buga wasoso?
Wato mutum in baya kusa da abun shine zaka ci abu. Mu wannan wanda suke ciki yanzu su dukansu wanda suke da chief of army staff, chief of naval staff, chief of air staff da defense minister din mahi Musa ma 38, shi 38 ne, su wancan 40 41 ne, don shi abu shi 41 ne ka regular. Wannan duka kaman yara ne a ba mu sosai. Amma ni akwai tabbatin da ne, wallahi tallahi, in aka ba da kuɗi, kaga dai ba sa nan, in aka ba da kuɗi a defense, kuɗin da ya kamata cash a basu, wallahi Musa zai basu.
Eh, to ana zargin shi Musa, ana yaban shi Musa.
Kuma in aka ba su, aka ba Amin Abbas na Navy zai ba su.
da yin daidai.
Wannan Ikene din kuma pilot ne dama. I know almost of them, mun yi operating da su. Billahi to ai kuɗi ne ma babu tukun wanda za a ba su. Na me za su yi wawa? Kai ne kuɗi an baka, an ce an baka 207 billion, sai aka baka 7% din daga ciki. To
Wai tsoron abin da ya faru baya ne.
Tsoron abin da faru, a baka mana ka saya. Me amfani kuɗi ba an bayar saboda a saya makamai ba ne? In ban saya ba sai a kama ni, ba ko EFCC ba. They should just want me kusa mi retire a kama ni, amma ba a ba da kuɗi ba ma ya zai yi shi? Sojoji ba su da kuɗin da aka ba su, both Army, Air Force, Navy, ba san na police ba, amma wani professional wajen da nake ba su da kuɗi.
Amma gwamnoni na taimaka musu, ana ba su kuɗi, ana ba su kayan aiki.
Gwamnonin da za su zo su ba da kuɗi ba zai fi miliyan 50 ba ko 100. Wane bom ne za ka sayar da miliyan 100? 105, 250 million ne guda ɗaya. 105 guda ɗaya haka nan, 155. Gombi ma nawa ne? Barantana ka ce za ka saya shilka, barantana ka ce za ka saya 18 mota ma nawa ne? Mutane ne ba su gane wannan kuɗin. In an ji an saya wannan makamin, abun da zai rage babu shi.
To masana sun ce wannan yaƙin ba za a iya kare shi ta nuna ƙarfin soja ba. Kai me ra'ayinka?
A dama ai akwai kinetic and no kinetic, dama akwai shi wannan. Duk yaƙin da aka je, na je Liberia, na je Yugoslavia, na je Somalia, na je Darfur, dole a je round table. In ba je ya round table A tattauna, wannan is normal.
A tattauna.
Kowane duk duniya in dai babu wannan, su kasa wannan mutanen masu yaƙin nan, su tun da yake cewar gorilla suna buga daga nan sai su gudu sai su koma nan. To kare su dole sai an zauna an san meye matsalan tukun. Don in baka san abin da ya faru ba, ba za ka iya ka gyara wannan magana ba. Yanzu misali ma kaman Katsina, Zamfara, Sokoto, har wannan ya gama gwamna, har wannan ya gama gwamna ba a attacking Sokoto. Tambuwal.
Tambuwal.
Aminu Tambuwal har ya gama ba a attacking ɗinsu. Wannan gwamnan yana zuwa aka fara kashe wani mutum, wani Fulani a Goronyo. Ya dillalin shanu ne ba. Kawai saboda Fulani ne aka ciro shi aka kashe shi. Ni ɗin nan ina da senior sister, uwa ɗaya uba ɗaya, ta yi aure a Niger can Maraɗi. Ka san Fulani muna yawo. Tana muna da sun yi aure a can. Ya ta uwa ɗaya uba ɗaya wanda nake bi, sai mai gidan ya rasu. Sai zan tafi, sai na zo a Kankara, ni nake tuka mota na da kaina. Da na zo Kankara sai suka tare ni yan vigilante, sai na tsaya, sai suka ga malfa a bayana, suka ce, "Kai Fulani ne?" Na ce, "Eh." Suka ce, "Kai ɓarawo ne?" Na ce, "Ah, daga ka gaba Fulatani kawai sai ka ce mishi ɓarawo? Babu Bahaushe ɓarawo ne?" To sai suka ce, sai na ce, "To me yake ɓara?" Sun ce, "Kashe ka zamu." Na rantse da Allah, sai ni ma na ce, "To shike, tun da yake haka ne sai mu fita mu yi dan wasan abun nan, tun da ni ma akwai kaya." Eh.
Kai ma kana da yan bindigan.
Ni na ce tun da akwai kaya sai mu fita mu yi dan wasa. Tun da kun ci haka Don ni ba za ku kashe ni a banza ba kawai.
a gawa zai kashe wani.
Ba zan yi irin mutuwan saniya a yanka ni ba, babu kamin za a kashe ni ma zan yi ɓanna. So no problem. To ka gaya min, sai da wani mutum ya zo, ɗan sanda, sai ya ce, "Ai, wannan ina gani shi a YouTube." Eh, wannan jiran shi kenan. Daga wajen sai na kira su, na ce, "To ku yanzu duk Fulani da wuce za ku kashe shi?" To wannan irin abu ba zai taɓa, duk yare na duniya ba wajen da babu mugu, ba wajen mutumin kirki kuma babu. Ba za ka ce duk gaba ɗaya yare ka haɗa su ba. To wannan 'yan bangan sai an yi musu orientation sosai. In ba an yi musu orientation ba, suna kawo matsala a ƙauyuka. Don in kuka kashe mutum, babanka an zo an kashe, dan uwanka an kashe, shanunka an kashe, ba ka da komi, ya za ka yi da ranka? Shi mutumin na dama ba wani aiki ya iya banda wannan shanu. Time da aka fara Timin da aka fara wannan na Kebbi ɗin nan, ana ƙone gidajen nan.
Shi ma sai ya shiga daji kenan.
Lokacin gwamna yana nan, mun gaya gwamna, shi yanzu budget minister.
Bagudu.
Bagudu. A rubuce na gaya masa, na ce wannan abun ana dinga ƙoƙƙone gidajensu wajen shekara 100, 300, wanda suka zazzauna an ƙoƙƙone gidajensu a wajen Zuru ɗin nan ta gefen Bena. Na ce wannan abun zai kawo matsala. Mutanen nan sun zauna shekara, in an kama ɓarawo, kowane ne suna da ɓarayi, in an kama ɓarawo yana aikinsa a hukunta shi yadda ya kamata. Kuma ka duba yanzu ma 'yan jarida ma ko 'yan sanda in suka kama mutane ko a posting sai ga an ce Fulani herders criminal, amma in wani ne ba za a faɗa ba, zai ce suspect.
In an kama Inyamuri ba za a ce Inyamuri roba Ba za a ce Yoruba bandit
Suspect ne, duk drug aka kama sai a ce suspect, ba za a ce wai Igbo man ba za a ce Yoruba ba. A su ba yanzu an ɗauka wasu Ekiti Ba a san su waye ba ne, ba za a faɗa. Kuma 'yan kama su ba za a faɗa ba. Ga wani an kama su a Lagos, an kawo su barayi ne, ba a faɗe su ba. Ga wasu wanda aka kama yanzu a Plateau, wannan biron ba a faɗa ba, kuma an kama su da makamai, ba a faɗa yaren su ba, an ce suspect kawai.
To madalla, shirin Rigar 'Yanci ne muke kawo muku, kuma muna tattaunawa ne da Dr. Gololo, wannan masani ne akan al'amuran tsaro kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Kun dai ji a tattaunawa mu, mun taɓa al'amuran da suka shafi wato rawar da ɓangaren zartaswa ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu suka aiwatar, kaɗan daga abubuwan da aka aiwatar wanda ba daidai ba a Najeriya. Kuma kun ji tsokaci akan al'amuran tsaro. Yanzu za mu je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo, wato za mu kurɗa zauren majalisun tarayya, za mu ku shiga kotuna mu ga da alƙalai da su 'yan majalisar tarayya su kuma wace irin waina suke toyawa domin a tabbatar da aikata daidai a Najeriya. Sai ku dakance mu.
Shin ko kun san dukkan dukiyar ƙasa mallakin al'ummar ƙasa ce? Shin ko kun san dukiyar ƙasa amana take hannun masu riƙe da madafun iko? Shin ko kun san dukkan 'yan ƙasa na da 'yancin sanin me ke faruwa da dukiyar ƙasa? Shin ko ma kun san dukkan wani shugaba a matakin ƙaramar hukuma ko matakin jiha ko matakin tarayya da bazar talaka yake rawa? Shin ko kun san dukkan wani wakili ko shugaba da aka zaɓa da ƙuri'a ba shi da ra'ayin kansa sai ra'ayin waɗanda suka zaɓe shi? Shin ko kun san al'umma na da iko da 'yancin yin kiranyen dukkan wani wakili da suka zaɓa da bai tsinana musu komai ba? To domin sanin haƙƙoƙinku a kan shugabanni da wakilan da kuka zaɓa da kuma irin sanin nauyin da ke kanku a matsayinku na 'yan ƙasa, sai ku riƙa bibiyan shirin gidan talabijin na Third Eye Africa TV. Bankaɗo ɓarna don kare mutuncin ƙasa.
To madalla, shirin Rigar 'Yanci muke kawo muku daga nan sashen Hausa na Tada Eye Television Africa TV, wanda ke yada shirye-shiryensa daga nan babban birnin tarayya Abuja a kan lamba 146 na Star Times da kuma decoder NigComSat da Free TV da kuma wasu gidajen rediyo har ma da dandalin sada zumunta. Kuma muna tattaunawa ne da Dr. Haruna Garba Gwalolo, wato masani akan harkokin tsaro da kuma mai kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum. Mun yi magana akan rawar da ɓangaren zartaswa yake takawa akan al'amuran mulki da kuma irin wainar da wato shugaba Tinubu da gwamnatinsa suka taka. Mun kuma yi magana kaɗan akan al'amuran da suka shafi tsaro. Yanzu za mu kutsa cikin zauren majalisa kuma mu leƙa a ɓangaren shari'a mu ji su ma irin rawar da wainar da suke toyawa da kuma wato irin yadda shi masana ke kallon wato takin rawarsu. Dokta, mu koma matsalar majalisa. Akwai abubuwa da yawa da ka faɗa an aiwatar waɗanda ba daidai ba, waɗanda ga demokuraɗiyya wato haƙƙin majalisu ne don su taka birki ga ɓangaren zartaswa idan suka ga an aiwatar da abin da ba daidai ba. Wato misali, ka faɗa mana irin yadda aka yi ma ɓangaren tsaro ƙwange, ba a ba su kuɗaɗen da ya kamata domin su yaƙi sha'anin tsaro ba. Amma duk abin da ake buƙata na kuɗi wajen gudanar da ɓangaren zartaswa, musamman fada shugaban ƙasa, an ba su kuɗi sun sayi jirgin ruwa, an ba su kuɗi sun gyara Dodan Barracks, an ba su kuɗi maƙudai sun sai matar shugaban ƙasa motocin alfarma, an ba su kuɗi sun gyara gidan mataimakin shugaban ƙasa, an ba su kuɗi masu ɗimbin yawa sun sayi jirgin saman ma shugaban ƙasa, an ba su kuɗaɗe sun samar da wutar lantarki ta sola, sun fita daga tsarin samar da wutar lantarki na ƙasa domin jin daɗin fada shugaban ƙasa. Wato duk wani abu da ake buƙata na kuɗi a fada shugaban ƙasa an bayar. Kuma su 'yan majalisa an ba su kuɗi sun sayi sababbin motoci, an ba su kuɗi sun yi gyaran zauren majalisa wanda 'yan ƙasa suka yi ta kuka akan tsadar wannan aiki, an ba su kuɗi kala-kala na fitar hankali. Amma sha'anin tsaro bai samu kuɗin da ake buƙata ko da kashi 10 Daga cikin 100 na kuɗin da ake buƙata a samar da tsaro, gwamnatin Najeriya bata saka ba. Kuma 'yan majalisar nan waɗanda ke kuka, waɗanda al'ummominsu suka zaɓa domin su zo zauren majalisa su tabbatar an tilasta shugaban ƙasa ya yi wato kataɓus a kan samar da tsaro, ba su yi magana ba. Suna kallo, kuma suna da haƙƙi na abin da ake ce ma oversight function, wato sa ido akan yadda ake aiwatar da kasafin kuɗi na ƙasa. Kuma suke ba da izini a ranto kuɗaɗe daga ƙasashen waje domin aiwatar da ayyuka a ƙasa. Amma kuma abin mamaki, baka samu wani ɗan majalisa ko sanata a arewa wanda zai tashi ya ce ban mu yarda ba a fitar da kuɗi domin a samar da tsaro a arewa. Me za ka ce game da wannan majalisa da muke da ita yanzu?
Akwai senator ɗaya wanda yake magana.
To.
Da yake cewa shi kaɗai ne kawai.
Na'am.
Senator Ali Ndume, senator mai wakiltan Borno South.
To, mun ji kuma akwai Sanata Abdul Ningi ko?
Abdul Ningi ai ya faɗa gwata.
Ya yi shiru.
No, ba ma wannan ba. Abin da sa na ce haka, shi da kansa fa ya ce wai state guda takwas ba su yi zaɓe ba. Shi ya yi moving wannan motion ɗin.
Kada a bari shi.
Eh, su yi zaɓe wai saboda tsaro. Kai kana ɗan arewa kuma kana son gwamnan Bauchi, kuma abun na har da state ɗinmu a ciki, to ta ina za ka yi gwamna in ba yi zaɓe ba? Ta yaya? Ni da ina yin sa, ai lokacin da wannan ya tsayar da shi Akpabio, daga wajen da aka tsayar da shi sai ya ji tsoro, da ya dawo ba maganarsa kawai sai ya bi su.
Akwai Sanata Kawu Sumaila, shi ma ya ɗan fara magana can baya.
A farko ba, daga farko ba, kamin ya dawo APC ba. Bari dai majalisa gaba ɗaya mu ba mu da majalisa. Ni abu da na sani yanzu muna da building na National Assembly. Amma su 'yan majalisan da na dattijai da wancan ba sa wani aikinsu, abun da suke kawai suna so su tara kuɗin da za su koma kuma su yi wa talaka ƙara ya zaɓe su.
Ana cewa ba sa wani aiki kuma gashi.
Ba su da wani, to wa'ansu su da yawa ma, wa'ansu su da yawa wanda aka zaɓe su, wajen da aka zaɓe su ma ba sa zuwa.
Yanzu me kake tunanin su yi wanda ba su yi ba, wanda kake ganin?
A yanzu?
Eh.
Wanda za mu yi kawai mu cire su kawai.
A'a, su 'yan majalisar da kace ba sa aiki, kai wani aiki kake hasashen ya kamata su yi?
Kamin dan majalisa in aka zaɓe ka akwai constituency allowance wanda ake ba su, wanda za su moving motion a ba su su aje a yi musu, da solar ɗin wanda za su kai ƙauyuka, da hanya, da wani ɗan kwalbati wanda za su yi musu, da wani health, da wani kuma scholarship na wa'ansu wanda suka zaɓe su. Don akwai abun ana probation ɗinsu. Babu shi wannan kwata-kwata, babu, ba wani wanda yake shi. Ɗan majalisa ma da yawa wasu an zaɓe su sun zo Abuja ba sa ƙara zuwa mazaɓarsu sai an kusa da yanzu da ake sayan fom, sai ya koma sai ya tattara mutane sai ya ba su kuɗi 50,000 50,000, sai su zo su dinga ihu wai ya saya fom, wai sai kayi, sai kayi, ni kuma in dinga shan wahala.
Wato dai a tunaninka dai majalisun nan na tarayya da sanatoci da sun yi aikin da ya dace, da su kansu ɓangaren shugaban ƙasa dole su yi daidai.
Kuma da tsaron ma zai tsaya, saboda su za su yi ƙoƙari su tabbatar wannan kuɗin ba ajiye shi a Central Bank, an ba masu wajen da ya kamata ya je, kuma su bi su tabbatar don ai duka suna da kwamiti. Akwai committee on army, akwai committee on navy, akwai committee on air force, akwai committee on ball. Duka wannan za su bi su tabbatar cewa su oversizing an yi wannan kuɗin da amfani da shi, babu shi. Daga an ba su nasu kawai sai su fake. Ka taɓa jin sanatocin an ce za a yi borrowing su tashi su ce a'a? Yau aka kawo, yau za a yi passing ɗinsa, ba wani magana ko gobe.
Duk inda aka yi magana rance.
A take.
Ya wuce.
Ya ba wani magana, kawai su dai a kawo kuɗi. Kuma ka duba shi kakakin, shi president na Senate president ɗin yana da caji guda biyu dama a EFCC. Da yana gwamna yana wannan yake yanzu minista na aviation shi ne ke prosecuting ɗin shi da EFCC, Keyamo, Festus Keyamo. Da aka bashi kuma Niger Delta wanda Buhari ya bashi kuma ya dawo da caji. To irin wannan shine za ku yi tsammani wani aiki? Mutum da yana dama da caji a EFCC guda biyu, inda wani
Wato yana da zarge-zarge na aikata ba daidai ba.
Na magudin kuɗi wanda ya yaye musu. To inda wani ƙasa ne ma shi da ba zai zo ba ma ya tsaya ba. Abun a Najeriya ne kawai mutum zai yi sata ya koma can kuma a dinga cewa sai kayi. Kuma kuɗin da ya sato ba na ubansa ba ne. Maybe babansa da yana kama kifi ko yana sayar da wani ɗan alewa, ba shi da yanda zai yi. Kawai mutum ya zo ya tada kuɗi sai ya koma ce zai nemi gwamna state. Kuma ya nuna cewar shi fa ɓarawon ne kuma ba abun da za a yi.
To, yanzu sai mu shiga ɓangaren shari'a. Shi talaka Talakan Najeriya babu inda yake neman ceto idan ya shiga wani hali sai kotu.
A da ba?
To yanzu ita kanta kotun an ce suna cikin aljihun shugaban ƙasa kamar yadda ake zargi.
Kotu na da ne, ba na yanzu ba ne.
To menene bambancin da da yanzu?
Bambancin na da, in ka zo yanzu aka kawo ni ana mi shari'a, ba wanda zai kira magistrate ko kuma high court ya ce mishi yayi kaza. Kuma ba yanzu ka taba gani wajen da mutum kawai zai tashi ya ce zai gina masu shari'a gida? Ba federal government ba, shi minista kuma zai gina musu gidaje, kuma ya gina ana gidaje. Me ya kai ka gina masu shari'a gida?
Wanda minista kenan?
Minista na FCT.
Minista Abuja.
Nyesom Wike.
Ya gina ma alƙalai
gida, ya gina wa INEC kuma gidaje.
Ma'aikatan zaɓe su ma ya gina musu gidaje.
Kuma ya ba su gidaje. Kuma sannan kuɗinsa emphasizing ba, ban taɓa gani wani ɗan majalisa sun fito su ya je ma ya defend budget, sun taɓa kiransa ma ya je.
Ba shi minista Abuja ba a binciken yadda yake kashe kuɗinsa.
kuma duk Gidan da ya gani kawai zai iya karɓe wajen ya kore ku, ko garden ne ko da garden, green garden nan babu su yanzu, gaba ɗayan karɓe su. So da irin wannan za a yi. Kuma ya fito daga kuma fatin da yake ma daban ne yanzu a fatin PDP, ya kashe wannan PDP, suna zo kuma su kashe. Yanzu ka duba yanzu fatin
To amma duk da wannan gidaje.
Ina zuwa, yallaɓai. Fatin ADC ɗin nan da aka zo aka kawo wani Nafi'u Gombe wanda aka kawo shi, aka yi sponsor ɗinsa, ya zo yana yi wai shi ma chairman ne, bayan kuma a can ya yi resign. Sannan kuma an nuna letter ɗin, aka tafi kotu. Kotu ɗin Supreme Court sun yi reserve judgment na miye? Miye za su yi reserve judgment? Suna so su yi reserve judgment ɗin nan abinda su kai Allah dai ya sauke. Da 'yan majalisa da masu shari'a yanzu ni ban yarda da su ba, saboda suna so sai lokaci ya ƙure sai su ba da judgment, su hana kowa zaɓe sai president kawai. Kuma president ɗin shi da kansa ya ce shi ya kore mu, mu sojoji. Ka kore mu sojoji, kuma kai ka dawo kafi Paul Biya, kafi ma Yoweri Museveni na Uganda. Ɗanka kuma wai yana City Boy, har ga wata yarinya yanzu EFCC suna neman ta, wai woman leader na City Boy. A ina ne suka yi rijista su City Boy ɗin? Kuma da kuɗin waye suke amfani suna kashe kashe wannan kuɗin? Ina suka kuɗin? Wane budget aka yi musu aka ba su wannan kuɗi?
Yanzu ka yi zargin ministan Abuja ya gina gidaje ya ba alƙalai.
Ba zargi, haka ne.
Ya gina gidaje ya ba ma'aikatan zaɓe na Najeriya. Duk da mutane suna ganin cewa aikin shari'a yana buƙatar a tallafa ma alƙalai ya zama suna da suna da gidaje, suna da motoci da albashi mai kyau.
Federal government kamata ya tallafa shi bane.
To amma kai a tunaninka akwai wata hanya da za a bi a karkatar da shari'a don ɗaya an gina ma alƙalai gidaje?
To ai yanzu in kuna shari'a, ka taɓa gani shi ya faɗi a shari'a? Tun da ake shari'a na PDP ka taɓa gani ya faɗi? Bai taɓa faɗuwa shari'a ba, shi kaɗai ne. Ai ba haka, in dai ni na yi laifi a hukunta ni in mistake, amma ba zai yiwu ba.
Kila ya riƙa gaskiya ne.
Wani gaskiya ina ya riƙe gaskiya? Ya riƙe su da kaya dai wanda zai ba su kawai, wanda zai zo kuma ni da ake cewa talaka in ya je kotu ya huta. Talaka ka bi hankali da kotu, in ka je ɗaure ka za su yi kawai. Kai talaka ɗaure, amma mai kuɗi ya je za a ba shi beli.
To yanzu Dr. Gololo, abin da na fahimta dai a ra'ayinka gwamnatin tarayya ba daidai take tafiya ba. 'Yan majalisa
Tun da ake gwamnati, tun da ake gwamnati, ciyaman, tun da ake gwamnati ba har na sojojin da wannan, wallahi ba a taɓa ganin gwamnati wanda ba ta da wani focus da za ta yi ba sai wannan gwamnati, saboda ba a taɓa kawo muna wani sojojin waje. Ai mu ba faɗa muke ba. Wannan sojojin da suka zo na US ɗin nan, United Nations ne ta kawo su ko AU? Da wani hurumci suka zo? Ka taɓa gani ko ku tashi ku je wani ƙasa kawai ku yi base?
Sun ce sun zo ne su taimaka ma sojojin Najeriya don a rinka samun bayanan sirri.
A wahala.
Bayanan sirri.
Na ina da suka zo abun bai zama worse ba. Mu muna da sojoji qualify. Ba za ka haɗa ni wanda in je training 5 years ko 3 years namu ɗin na lokaci yan 5 years combatant regular, wani mutum a can social service nasa bai kai wata 6 ba ma ya fito zai zo ya training na. How can he train me? On what ground?
To idan gwamnatin tarayya ɓangaren zartaswa ba daidai take ba, kuma an yarda da cewa inda majalisa tana aikata yadda ya kamata, tabbas gwamnatin ɓangaren zartaswa dole su yi yadda ya kamata. Kuma an zargi ɓangaren shari'a su ma kamar suna shirin taimakawa wajen wato a yi talakawan Najeriya kwange. An zargi ita kanta ma'aikatar zaɓe da cewa ta koma ta yi kwanton ɓauna, tana jiran ta ga buƙatar shugaba Tinubu domin ta biya masa idan lokacin zaɓe ya yi.
Akwai takacce na ce da ake ta yi, ana tada jijiyoyin wuya game da cancanta ko rashin cancanta shugaban ma'aikatar zaɓe na Najeriya, Amupitan. Shin kai kam menene ra'ayinka game da zaman shi, kasancewarsa shugaban zaɓe, duk da mutane sun fito sun yi kyara, an yi terere, shugaban ƙasa ya kau da kai? Shin menene ra'ayinka na a bar wannan mutumin ya ci gaba da jagorancin zaɓe a Najeriya?
Ai shi shugaban ƙasa ka masa abu ba ruwan shi da kai, inda za ka masa aiki. In kaga ya cire ka, to babu riba. Abin da ya sa aka cire finance minister ma saboda ya ce kuɗin da aka ciwo bashi ya yi yawa, kuma bayan ya tafi za a iya ɗaure shi. Ɗaya kenan. Na biyu, wannan mutum wajen zai yi lecturing ma a Jos. Mun bincika a Jos ɗin, bai da record mai kyau a wajen. Na biyu kuma shi ya rubuta letter 50 page ya ba America, ya ce ana kashe Kiristoci. Saboda Allah, a Najeriya, Katsina, Zamfara, Sokoto, akwai wajen da aka je aka kashe mutane 200 a rana ɗaya a Zamfara. Ana binne su kuma wa'annan 'yan iska suka zo kuma suka kashe wannan mutane, kuma ba Kirista.
To Janar, ka ga laifinsa, domin su musulman da ake kashe musu nasu, me ya hana? Ai suna da farfesoshi, suna da masana. Me ya hana masana musulmai su rubuta, ko hin su iya rubutu aka yi da ba za su rubuta su ma cewa ga shaida an kashe musulmai ba? Shi Kirista ne, idan ya yi rubutu ya ce an kashe Kirista, me laifinsa? Me ya hana musulmai su yi nasu?
Gaskiya ne wannan.
To.
Amma kuma kawo shi din a yanzu illa ne, saboda kaga ni shari'a, fannin shari'a kenan, judiciary, INEC, majalisa, duk suna aljihun shugaban ƙasa ne. Saboda haka ni yanzu ma INEC, zaɓen da za a yi, to akwai matsala zaɓen, sai an tsaya sosai. Don wannan mutumin, kaga yanzu irin na Paul Biya na Kamaru, bai tsaya a zaɓe ba fa. Wannan ya yi winning ɗinsa a Issa Tchiroma, hands down, shi bai contest ba. Wani Atanga ne, minista ne interior, shi ne ya sayo masa form, ba zai iya maganin mutane haka ba. Amma da haka aka ce ya ci zaɓe. Haka kuma Yoweri Museveni na Uganda. To irin wannan, kaga farkon da shugaban ƙasar da ya je a Equatorial Guinea ne. Equatorial Guinea ya shekara 40, ya je ya ji labarin yanda ya yi ya zauna, ya je kuma da yaronsa. To wannan fashi ba wai magana second time ba fa. Dundudun akwai abin da ake kira fula dundudun sarla jiga yadda wandon angulu ɗin nan baya fita sai ya mutu, shine wanda fa ya zo shiga.
Mutu ka raba.
Mutu ka raba fa.
To, General, shin yanzu kaddara abin da talakawa ke jin tsoronsa, kaddara maganar da ku 'yan siyasa kuke ta cara kuna cewa shugaba Tinubu yana shirya yin magudin zaɓe, kaddara haka ta faru, me zai faru a zaɓe na 2027?
Akwai matsala, sai abin da Allah yi. Saboda talaka ba za su zaɓi wanda suke so ba, kawai wani mutum ya tashi ya ce ba za su yi shi ba.
Amma kana ganin talakawan Najeriya ba za su zaɓi Tinubu ba?
A'a ba, sai dai talaka wanda yake cewar shi a garin su yana da ciwon iska ko kuma iri yana da farfaduwa, ya faɗi yana shaking shaking kamin har a yi zaɓe. Amma talaka mai hankali, in ka je ƙauye hawayenka sai ya zuba, mutum abun da zai ci ma babu. Kuma abun da yake faruwa yanzu ba wai a arewa kawai ba ne. Na je Lagos, na je Abeokuta, na je Ogun, na je Ekiti, har Okitipupa ma na tafi Ondo State. Su ma kansu suna ji a jikinsu.
Eh to, amma a nan dai arewa misali, sanin kowa ne akwai yunwa, akwai talauci. Su kuma 'yan siyasan nan da na arewa da na shugaban ƙasa, yanzu muka gama magana bashin da aka ciwo yana dab da kai tiriliyon 200. Kuma kai ka faɗi cewa wannan bashin ana ƙoƙarin tara shi ne domin a yi amfani da kuɗin nan don a yi kamfen.
Gaskiya ne, ba wani
a 2027. To idan za a yi kamfen da waɗannan maƙudan kuɗi, talaka arewa shi kuma yana fama da yunwa da talauci. Kana ganin akwai abin da zai hana idan an ba shi kuɗi da abinci ya zaɓi abin da shugaban ƙasa ke so a zaɓa, wato ya zaɓi APC?
Talaka yanzu ta rage nashi ai. In zai zaɓa ya yi yunwa kuma na shekara 8 ya rage nashi. In kuma zai zaɓa kuɗin ai daman nasu ne. Don ka karɓa ka dongola, ai ba zai ce dongola min ba.
Shawarar da kake ba talaka kenan.
Talaka, in an ba ku kuɗi ku karɓa, kuɗin mu ne. In kun karɓa kuɗin mu ne dama, ba wannan ko abun nan baka da wani haki a ciki, shi ma kuɗin mu ne ya ɗauka. In an baka ka dongola kawai. In ka dongola sai ka ɗauka. Yanzu ka duba ma wani abun da suke so su yi wa talaka ɗin. Jiya Aka ce an je an yi wai an ba da wani plan, na ga ana gode wa shi president abin da ya yi a Borno, wai za a yi musu wani wuta wai 68 billion. Me yasa tuntuni ba ba da wani 68 billion ba sai da campaign ya zo? Gashi wanda aka je a Kano, abun kunya, mata suna rawa da wando. Ni abun ya ban tsoro wallahi, mata da wando.
To wannan shi zai nuna maka masu rawan nan da wando APC suke goyon baya.
Yi, amma
Shi ke nuna maka cewa talakan Najeriya, talakan Najeriya, talakan arewa kenan har yanzu bai san annabi ya faku ba.
nuna kyau ba mu wannan bai ba. A, gaskiya ni wanda na ji tsoro.
Duk wannan wahalar da talaucin da yunwa har yanzu ba su yi tasiri a talakan arewa ba. Idan har mata za su fito da matasa su yi rawa, su yi wato da boshiyo, su taru waje ɗaya suna ma jama'iyya mai mulki Aiki.
aiki.
To kenan ko shakka babu su kasan ko a ba su ko ka a ba su, APC za su zaɓa. To wanda ke daji ƙauye, wanda aka jefa cikin masifa, wane dalili zai sa a bashi kuɗi da abinci ba zai zaɓi APC ba?
A ai wanda yake daji shi yake ganin shi ne kuma yake da ƙuri'a. Ai ƙuri'a tana wannan a gari ɗin, wasu ma ba su da voter card.
To ai magudin zaɓe shi ma mafi yawa ba a cikin gari ake yin sa ba, domin mutanen gari sun waye, suna iya tsare ƙuri'arsu. Mutanen daji kuma da an buɗe musu ido, abin da ake so za a yi.
Yanzu ƙuri'an da za a yi ba irin ta da ba ce.
Na'am.
Kamin a jefa ƙuri'a gama jefa ta ma, handset ya riga kowa ya san nawa ne ya samu.
To ai an gyara yanzu, an ce ana iya, da ana jefa ƙuri'a ne da na'ura. Yanzu kuma an yi gyara akan dokar zaɓe cewa ana iya yin ta teƙe abin nan a dafa a yi dangwale.
Babu. Wanda ake son sai biba BVAS ɗin ta zo ta yi abun nan ta ɗauke shi ne za amma both of the two, kamar su sanar IReV ɗin duka wanda suka yi passing, dole a yi electric transmission.
Ana iya rubutu a takarda.
Electric transmission nan daga wajen da kake za a duba daga wajen da zai sauka. Kuma a yanzu a talaka ka je wani kawai ƙauyuka hakan nan ka nuna musu wai ga yanda za ka yi, sai dai abin da Allah ya da ka yi. Na jaki za ka sha sosai, sai dai su saya fulan kwano. Ni na ba su shawara APC, duk wanda zai je da Allah saya fulan kwano a ƙauye saboda akwai ɗan wasa.
Ba da daɗewa ba za a fara kamfen.
Eh, ai, mun nuna musu fulan kwano a yayi, mun nuna musu, muce irin wannan fulan ya kamata su saya in an je campaign.
Anya wannan ba kana so ka tunzura talakawa ba ne?
Babu. Ai talaka sun riga sun tunzuru ai. Da a ce to ba ga 'yan majalisa wanda aka je Zamfara aka tara masa gajiyani na tundura su, wanda ya je Ikara ya bar takalminsa a wajen. Baka ji wani ɗan majalisa je Ikara sai da ya bar takalminsa ba? Ai wannan magana su talaka su sun riga dama sun cika suna jiran su 'yan majalisan su zo.
To kaddara an yi magudin zaɓe.
A ban kaddara ba, ba magudin.
A wai yanzu idan da za a yi a ce gwamnatin APC ta nuna ƙarfi, tunda ka yarda, na yarda, kowa ya yarda ba, shugaban hukumar zaɓe na ɗan APC ne, an nuno a takarda, har yau bai fito ya rubuta ya ƙaryata, ita ma jam'iyyar APC bata ƙaryata cewa shugaban hukumar zaɓe ba membanta ba ne. To kenan idan shugaban jam'iyyar zaɓe ɗan APC ne, idan Sufeto General na 'yan sanda dogarin Bola Tinubu ne aka ɗauka aka yi masa Sufeto General na 'yan sanda, idan shugabannin sojoji duka APC ce ta naɗa su, kuma kowane yana da alaƙa ta ƙuƙut da shugaban ƙasa, idan hukumar EFCC da hukumar DSS shugabanninsu duka yaran shugaban ƙasa ne, idan aka ce a yi magudin zaɓe, ta ina jama'iyyun adawa da talakawa za su samu su kwato haƙƙinsu?
Yawa, to shi ne yasa kaga in jam'iyyar adawa suna so su yi, dole mu tsaya mu ɗauki mutum wanda yake da connection a waje, wanda yake da mutane.
Ɗan takara.
Ɗan takara wanda an san shi duk duniya.
na adawa. Wane ne shi?
Atiku Abubakar. In ji shi za mu ɗauka.
To idan kuka ɗauki Atiku Abubakar, kun san cewa adawan nan ba ƙafa ɗaya ke gare ta ba. Adawan nan tana buƙatar ɗan takara, tana buƙatar ƙuri'un mutanen kudu. Kuma ana cewa Peter Obin nan da ke son shi ma ya zama shugaban ƙasa yana da ƙuri'u sosai a kudu da kuma cikin coci-coci. Idan kuka ɗauki Atiku Abubakar, bayan kuma gwamnonin arewa duk sun yi hijira sun koma APC, da ta ina za ku fara?
Yau, to ai wani gwamna ba zai kawo kansa ba ma. Gwamnoni nan da yawa wallahi ba su yabo.
Wanda suka yi decamping.
Wallahi ba su dawo ba. Bari wannan fa siyasan da ake yanzu nan, ranar da okay, da ranar da ka tura wani ɗan jaridan ka je ran da muka yi wannan event ɗin nan.
Na tura yaran mu sun je.
Na convention. Diplomat wanda suka zo wajen international wanda shi ya kira su, su 35 ne. Observers wanda suka zo.
Jakadu daga ƙasashen waje.
Jakadu da ƙasashen waje su zo su duba abin da ake yi. Saboda haka in za a yi zaɓen nan shine kuma wannan duka yanzu duk duniya yanzu ƙuri'ansu duka da idonsu duka duk Afirka yana kan Najeriya, tunda Afirka babu Najeriya kamar babu Afirka, mu ne komi a Afirka. Saboda haka da largest country Afirka ya kama dukansu idonsu yanzu yana kan zaɓen nan. Zaɓe ya rage sati 3 za ka ga sun fara shigowa zaɓen nan, magudi babu shi, an dangwala ƙuri'a, an dangwala ƙuri'a. Kuma ka ce Peter Obi yana da ƙuri'a, eh lalle yana da ƙuri'a, amma ƙuri'an da ai an gwada last time, ai an gwada ta. Ni ɗin nan na yi musulun musulun, na bi motar nan da ba ta tashi sosai yanzu ba ta gudu, ita na dongola, ita na yau campaign. Amma da na ga motar ba ta gudu sai na sauka a shoulder, aka ture ni, aka yi min dama wancan, na faɗi a ƙasa. To da na faɗi a ƙasa, Allah ya taimake ni na ɗan warware, shine na gudu sai na fita na shiga wani waje. Amma a yanzu ɗan takarar da za a kawo wanda zai samu karɓuwa a ko ina, kaga shi ba Atiku yana da mata Bayarabiya, matar shi ta farko Bayarabiya ne, yana da mata Ibo, yana da Fulani, yana da Bahaushen. To ko ina yana da, kuma vote da aka yi ai ya samu vote ta ko ina. To ai Peter bai samu ko 10% a Zamfara ba, bai samu ko 10% ko Sokoto ba, kuma wajen da ƙuri'a take, kuma in wanda ya samu a ƙuri'a a kudun nan fa, local government guda ɗaya a arewa ya rufe su.
A tunaninka, wannan shine tambaya ta ƙarshe, a tunaninka jam'iyyar adawa ta ADC za ta iya cin zaɓe ta sauke ko ta kori Bola Tinubu akan mulki zaɓen nan mai zuwa?
Kamin ƙarfe 11 insha Allah mun tura shi 11, wallahi ya tafi.
To madalla, shirin Rigar 'Yanci ne muka gabatar tare da Dr. Haruna Garba Gwalolo, wanda aka fi sani da General Gwalolo, masanin tsaro kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Mun tattauna abubuwan da suka shafi salon mulki da siyasa har ma da sha'anin tsaro a Najeriya. Yanzu kam saboda lokaci ya mana halin nasa, nake cewa Dokta, muna fatar za mu sake dawowa mu ci gaba da wannan hira tare da kai idan lokaci ya ba mu dama wani
To talaka, ku ɗaure wandon ku, zaɓe ya zo, ku buga wa Atiku ku wuce.
To wannan dai kamfen ne wanda ta da Afirka ba ta ciki. Mu abin da muke so talaka ya zaɓi abin da yake ganin ya fi dace masa. Yanzu kan a madadin shi Dr. Gwalolo da kuma ma'aikatanmu da suka naɗa wannan shiri a faifai, ni Shu'aibu Mungadi nake cewa mu haɗu a wani jiko. Sai an ji ku.